الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبار ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Dutsen Tanshi, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafin Aqidatu Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Mufti Al'am Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan, wanda ina jin wannan shine darasi na nawa? Na 30? Eh, na'am, wannan shine darasi na 30. A satin da ya gabata mun shiga babin da ke bayani akan albabu salis ko fi bayani shirki wal inhiraf fil hayati al bashariyya. Ina ga muna ma babi na farko ne a abin nan din al-fasl al-awwal ko shafi na 78 a bugun irin bugun da yake hannuna kenan. Ina jin za mu tashi maganan wantashar shirku ne? Okay, yuridu rahimahullah annabi isatan nabi sallallahu alaihi wasallam sababuha. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala za mu daura karatun daga inda muka tsaya. Malam yake cewa yuridu rahimahullah, yana nufi Allah ya masa rahama, yana nufin hadisin da ya kafa dalili da shi da kuma maganan Ibn al-Qayyim da yake sama. Ce yana nufi rahimahullah, Allah ya masa rahama, annabi isatan nabiyyin, lallai dalilin turo annabawa, sababuha, sababin da yasa aka turo annabawan nan shine ikhtilafun nas amma kanu alaihi min ad-din sahih, shine saɓani da rarrabuwa da maida addini ƙungiya ƙungiya. Wannan yana cikin dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya turo wato ainihin annabawan nan, domin aikin annabawan shine su maida mutane kan addini wanda yake mai kyau. Yani kenan lokacin da kaga mutane sun rarraba, sun koma wannan da nashi, wannan da nashi, to ba kan addinin gaskiya suke ba, ba kan ingantaccen addini suke ba. Shi yasa duk taron da ake yi, wayanda ake yin su a ƙasa da jaha da ba kowane iri, zaka ji ana kai kawo ne ana so a haɗa kan musulmi. A'a, wannan kuskure ne. Ya kamata duk taron da za ku yi ne ku yi taro akan me ya jawo rabuwan kan musulmi. Amma asalin musulmi, inna hadhihi ummatukum, to kun sake hanyar da zai mai da ku ummatun wahida. Ta yaya za ku haɗu? Wancan yana ganin shi ƙungiyarsa ita ce daidai, wannan yana ganin shi ma ƙungiyarsa ita ce daidai, wannan yana ganin in shi ba zai bi ka sallah ba, wancan yana ganin ba zai ci yankanka ba. To kuma ka ce a zo a haɗu, a haɗu a kan me? Kan me za a haɗu?
A'a, dubi za ka yi me ya raba kan mutane, ba ya zuwa haɗu akan rashin gaskiyan ba. Ina fata an gane. Saboda Allah madaukakin sarki ya riga ya mana bayani, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Saboda haka kenan ashe ya kamata ne duk tattaunawan da ƙasa za ta yi ko kuma tattaunawa da malaman addini da su yi da ƙoƙarin haɗa kan musulmi, ba ƙoƙari za a yi a duba wai da a haɗa kan musulmi, a duba me ya raba kan musulmi. Me ya raba kan musulmi? Sun bar sunna. Me ya raba kan musulmi? Sun riƙe kungiyanci. Me ya raba kan musulmi? Ba su riƙe tauhidi ba. Me ya raba kan musulmi? Sun koma kwaram. Yawa, to su koma kan addinin su na gaskiya, shikenan kai zai haɗu, shikenan kai zai haɗu. Ina fata an gane. Saboda haka shi yasa in dai har addinin musulunci ne kuma sunna kake yi, to ko an san ka ko ba a san ka ba, ko kana da membership ko baka da shi, da ka ga in ka ɗauki karantarwar sunna a jihar Bauchi, sai ka tafi ka je ka sa ta a mizanin karantarwar sunna a Europe, za ka ga duk iri ɗaya ne. Ko ba mu san juna ba, ba mu san juna ba, ba wanda ya san wani tsakanin mu da shi, amma za ka ga karatun da bitan duka iri ɗaya ne. Ina fata an gane. Shine wannan shine abin da ake nufi. Saboda haka komawa kan addinu sahih za ku yi, sai ku zauna lafiya. Ina fata an gane. Kama kanat al-arabu ba'da zalika ala dini Ibrahim. Larabawa a da sun kasance akan addinin Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam, hatta jaa Amr ibn Luhai al-Khuzai. Amr ibn Luhai al-Khuzai shine wanda ya zo ya kawo inhiraf masuwa wa Larabawa. Amma da Larabawa sun kasance ne akan addinin wa? Addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mun karanta wancan satin, fa aqim wajhaka lid-dini fitratallahi allati fatara an-nasa. Allah ya ce summa auhayna ilayka anittabi' millata Ibrahima wama kana minal. A wani wajen yayi bayani ya ce walam yakum minal, ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Yawa, to kaga inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina tabauhu wa hadha an-nabiyyu. To shine kaga addinin Annabi Ibrahim kenan. Saboda Annabi Ibrahim musulmi ne surfatan, ba surki. Shi yasa Khalid bin Abdullah, Allah ya saka masa da alkhairi, a daular Umawiyya lokacin da ya zo ya danna Ja'ad bin Dirham ya yanka shi, daga cikin abubuwan da ya jawo ya yanka Ja'ad bin Dirham akwai korewa cewa Annabi Ibrahim Allah bai riƙe shi a matsayin khalili ba. Yawa, bayan Allah ya ce wattakaza Allahu Ibrahima, sai ya zo ya ce a'a, Allah bai riki Annabi Ibrahim a matsayin khalili ba. Kazalika kuma ya ce duk wani siffa da ka sani na Allah madaukakin sarki yana korewa Allah wannan. Saboda shi yasa a ranar lahiya Khalid Muhammad bin Khalid da ya zo yayi huɗuba, ya ce wa mutane Allah ya saka muku da alkhairi, ya ce a yau kowa ya je ya yanka abin yankansa, Allah ya karɓa mana lahiyanmu. Ya ce amma ni a yau lahiya zan yi da wane? Da Ja'ad bin Dirham. Ya sa aka danne shi aka yanka shi. Shugaban masu tawilin sifa kenan na duniya. Shi ya fara haifar da me? Da bid'an kauce wa jingina wa Allah siffofin da ya siffanta kansa da shi. Shine kakan yan dariƙa. Eh, karatun ya fita maka fes inda zaka gane. Shine kakansu. Yawa, kakan yan dariƙan Tijaniya kenan. Yawa, to da aka samu gwamna mai imani wanda ya san addini, ya iya kiran sallah, ya iya tsaida sallah, ya iya komi. Yawa, to sai ya yi lahiya da shi a ranar lahiya. To kaga saboda shi wancan gwamnan ya san Allah, ya san hakkin Allah, ya san hakkin manzon Allah, yana iya tantance iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shine to haka bayanin yake. Saboda haka ya ce kanatil arabu ba'da zalika ala dini Ibrahim. Larabawa sun kasance akan addinin Annabi Ibrahim ne alaihi salam, hatta jaa Amr ibn Luhayy al-Khuzai, har sai da Amr ibn Luhayy al-Khuzai ya bayyana da irin barnansa. Waye Amr ibn Luhayy al-Khuzai? Malaman tarihi irin su Imam Zahabi da irin su Ibn Kasir a cikin su an-Nihaya, al-Bidaya wa Nihaya nashi da Siyar A'lam an-Nubala sun yi ishara akan tarihi kaɗan daga cikin tarihin Amr ibn Luhai da irin tsinuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa.
Wannan Amr bin Luhai ɗin al-Khuzai, Larabawa sun kasance cikin aminci da kwanciyar hankali, ba shirka, ba saɓon Allah, ba bautan gumaka, kamar yadda da Bauchi muke zaune lafiya, ba shirka, ba hubbare, babu komi. Sai a bana jarabawan ya zo mana shine. To irin haka da haka su ma Larabawa, haka Makka take da. To ana haka, Amr ibn Luhai al-Khuzai hina qadima bilad sham, sai ya tafi zuwa ƙasar Sham. Fara'ahum ya'buduna al-asnam wal awthan, sai ya samu suna bautan gumakan da aka gina da wanda aka sassaƙa, min dunillahi, sabanin Allah. Fastahsana zalika wa dhannahu haqqan, sai hakan ya burge shi, sai yake zaton wannan gaskiya ne. Ya haɗu da masu juyayyen ƙwaƙwalwa, suka juya masa tunani shi ma. Wa kanat sham ana dhak mahallur rusul wal kutub as-samawiyya. Ya kasance Sham, Syria a wancan lokacin, waje ne wanda yake matattara ne na annabawa da kuma littattafai na annabawan da suka gabata. Wanda gari ne na ilimi, wanda har yanzu Syria ƙasa ce ta ilimi. Yana zuwa, faqala lahum, sai ya ce musu: ma hadhihi al-asnam? Yace me wayannan gumakan kuma su me amfanin su? Allati arakum ta'buduna, wanda na ga kuna bautan su. Su a Makka, ya ce su a Makka ba su da wani abin da suke bauta. Qalu lahu, suka ce masa: hadhihi asnamun na'buduha fa nastamtiruha fatumtiruna. Suka ce wannan wasu irin gumaka ne waɗanda muke bautan su, in muka nemi ba da ruwa, muna neman ruwa, sai mu je mu tsuguna a gaban su, sai mu roƙe su akan a saukar mana da ruwa, sai su saukar da ruwa. Wa nastansiruha fatansuruna, mukan nemi su taimake mu, sai su taimake mu. Fa qala lahum, sai ya ce musu: ala tutini minha sanaman? Shin ba za ku bani nima wani gunki ba? Fa asiru bihi ila ardil arab, ya ce in tafi da shi zuwa ƙasashen Larabawa, fa ya'budunahu, su je su dinga bautan wannan gunki kamar yadda kuma kuke bautan sa. Kaji illan sharri ko? Shi yasa duk inda kake a rayuwa, kar ka zamo mai haddasa sharri a cikin anguwa. Alhaji, a anguwanku kar ka kuskura ya zama kai ne mutum na farko wanda a bikinka ka fara saka DJ kake tara mutane. Kar ka kuskura a matasan anguwanku ya zama kai ka fara buɗe buɗan kai da dina. Kar ki kuskura a anguwanku ya zama ke kika fara chocolate night, ke kike kissing day, kike sisters and brothers. Kin dasa sharri. Man dalla ala sharri ka fa'ilihi ne. Duk wanda ya dasa wani sharri da ya daura mutane a kansa a cikin anguwa, ko ka mutu haka abin zai bi ka. To haka alkhairi in ka dasa shi a cikin al'umma. Yanzu Sautin Tauhidi da take yawo a jihar Bauchi da Afirka, duk wanda ya je ya shiga ƙarƙashin wannan inuwan, to ladan na kai ma malam insha Allah ta'ala. Ina fata an gane. Haka abin yake, ko yana majalisin ko baya majalisin, amma man dalla alal khairi kafa'ilihi, haka al'amarin yake. Ina fata an gane. To haka aikin sunna wanda su Malam Mahmud Gumi suka karantar, aikin sunna da su Sheikh Sama'ila Idris suka gabatar, duk irin waɗannan abubuwa yana tafiya mizanin su. Shari'ata wanda ya tafi a cikin su, wa ma baddalu, yawa, wanda bai canja ba. To saboda haka me ya faru? Wannan shine sharrin da shi wato ainihin Amr bin Luhai al-Khuzai ya kawo. Me zai faru? Fatuhu sanaman, sai suka bashi wannan gunki, yuqalu lahu Hubal, ya aka bashi Hubalu. Fa qadima bihi Makka, ya tsawo zuwa Makka da wannan Hubalu. Fa nasabaha wa amara an-nas bi ibadatiha wa ta'zimiha. Yayi umurni wa mutane, ya kafa wannan gunki, yayi umurni wa mutane su dinga bautan wannan gunkin. Summa lam yalbis ahlu Hijaz, ba a gushe ba mutanen Hijaz, an tabi'u ahla Makka, sai labari ya kai musu mutanen Makka ba sun samu wani gunki suna bautansa. Saboda haka su ma suka nemi mutanen Makka a ina suka samu wannan gunkin domin su fara bautansa. Suka ce Amr bin Luhai ne al-Khuzai, li'annahum wulatul bait wa ahlul haram, domin su ne suke lura da ɗakin Allah, dan tun a jahiliya suna lura da ɗakin Allah. Ina ba ta an gane, suna dawafi, amma dawafin da ya dace da shirka, ba wanda ya dace da musulunci ba. Hatta intashara al-asnam, haka aka wayi gari har gumaka suka yadu bai da qaba'ilil arab, a tsakanin Larabawa. Wa qad dhukira, haqiqa malamai sun faɗi, annahu kana lahu wato ainihin min aljinni, haqiqa shi Amr ibn Luhay ya kasance yana gudanar da al'amura, yana mu'amala da aljanu. Aljanu suke bashi umurni akan wasu al'amura. Shi yasa kaga ai akwai wani babban kalifan Tijjaniya da ta fashe da shi a satin nan, yanzu haka yana daure. An kawo kuɗi yayi tsubbu yadda suke faɗa, ta zo ta tashi masa, an naɗe shi. Wato 'yan ɗariƙa da kake kallon su ba su da kunya malam.
Ba su da kunya ko na minti ɗaya, ko ba sa jin tsoron Allah. Yau inda wani malamin sunna ne aka zarge shi da wasu ko 500,000, da social media kamar za ta kama wuta. Amma ina three idiot banzaye uku na Baucin nan suke? Shiru kake ji, ba wanda ya magana a cikin su. Sai suna ce wai a sake musu malamin su. A sake muku azzalumi? Shine dama ka san kakansu Shehu Tijjani dan 419 ne. Shine to kaga gadon ta zo head to head kenan. Allah ya sa mu dace. So saboda haka yana mu'amala da jinnu, al'amura da aljanu ba shi halatta, ko a matsayinka na malami, ko malamin sunna ne kai, ko kana Allah ya jarabce ka da jinya, aka ce maka wane na ba da magani amma na amfani da aljanu, ba ya halatta ka karɓi magani a wajensa. Wane na wance tana ba da magani amma tana amfani da aljanu, ba ya halatta ka karɓi magani a wajenta. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uzuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum. Saboda haka ba shi halatta mu'amala da duk wani lamari da jinnu. Tsakaninka da jinnu kawai in an samu yana jikin mutum, a karanta masa Qur'ani a kore shi kawai ya tafi, amma ba wani yarjejeniya na cewa zai taimake ka, zai wane ne, duk wannan ƙarya ne. Allah ya kyauta. Saboda haka fa akhbarahu, sai ya bashi labari anna asnama qaumi Nuh, ya ce sai wannan aljanin ya bashi labari, ya ba mawa wa Amr ibn Luhai, ya bashi labari akan cewa lallai fa akwai gumakan da mutanen Annabi Nuhu suka bauta masa. Wa'annan wa qalu la tazarunna alihatakum ɗin nan, wala tazarunna waddan wala suwa'a wala yagusa wa ya'uqa wa qad adallu kathira wala tazidi zalimina illa. To haka wannan wa'annan gumakan, malam ya gusa da malam ya uka da malam Nasara, duk malamai ne. Aka wayi gari sanadin haka aka samo hoton su, aka zo aka makala ko aka koma bautan wani Allah. Shi yasa hoto haramun ne, hoto haramun ne, quite alright, ba wani kwana, hoto haramun ne, saboda sanadin hoto aka fara bautan wani Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai a zamanin sa akwai hoto, bai taba yin umarni mu ne ya ɗauki hoto ba. Ina ba ta an gane ko manzo Allah bai taba ɗaukan hoto ba. An ji wannan? Wannan kenan. To saboda haka sai masa ishara, ya je ya ciro malam gunkin Wadda ɗin nan da Suwa'a da ya gusa da ya uka da Nasra, madfuna bi Jidda, a lokacin suna rufe a Jidda. Fa ataha fastasaraha, ya zo Jidda, ya zo ya tona wayannan gumakan, ya tafi da su Makka. Kaga ya zo da sharifa, wannan ba fa ƙarami ba. Falamma ja alhajj, lokacin da lokacin aikin haji ya zo, dafa'aha ila alqaba'il, sai ya ɗauki wayannan gumakan ya raba wa kabilu. Fa zahabat biha ila awtaniha, suka tafi da su zuwa garuruwansu. Fa amma Wudda, amma gunkin Wudda, malam Wudda, fa kanat li Kilab, sai aka ba wa kabilan Kal, Bani Kal, bi Jarash, bi Dauma wa Jandal, a garin Jarash da kuma Dauma da Jandal, min ardi Sham, a can yankin Sham da kuma yankin Iraq. Wa amma Suwa'a, amma gunkin Suwa'a, fa kana li Huzail, sai aka ba wa kabilan Huzail, wa'anda su ne Ibnu Mudrika, bi makan yuqalu lahu Ruhaq, min ardi Hijaz. Sune wa'anda suke gudanar da wannan gunki mai suna wato ainihin Suwa'a. Sannan kuma a jiha na yankin sahil na Makka, bi qurbi Makka, kusa da Makka, duk wa'annan suna amfani ne da wannan gunki na wato ainihin Suwa'a. Amma ya gusa fa kanat li Bani Gutaif, sai aka ba wa gani Bani Gutaif min Bani Murad, aka ba su wannan gunkin. Duka aikin wane ne? Tamfadadde tsinannewa Amr ibn Luhai. Shi yasa manzon Allah sai da ya tsine masa albarka. Sai za ka aikata aikin alkhairi, in kai aikin tsinuwa ka saka malaman sunna a gaba, Allah madaukakin sarki ya zo ya jarabce ka, eh, wallahi tallahi ba za mu ce Allah madaukakin sarki abin da ya maka jarrabawa ba ne mai kyau, za mu bi ka da tsinuwa bayan wannan. Yawa, sai wa bi isar riflul marfud ta bi ka, summa yutbi'uhumul la'na, haka za ta bi ka. Allah ya kyauta. An gane wannan? Saboda haka haka ya rarraba su. A garin Saba aka ba wa Bani Gutaif. Yaquqa fakanan li Hamdan, sai aka ba wa kabilan Hamdan, fi qaryati Khaywan, a ƙauyen Khaywan, min ardi Yaman, a yankin Yaman kenan. Kaga yadda ya kakkasa sharrin. Wa Khaywan, da kuma Khaywan, su ma suna cikin batun Hamdan, min Hamdan. Wa amma Nasra, Amma gunkin Nasra fakanat li Himyar, li ali Zik al-Kalla fi ardi Himyar, sai aka yi bayarwa mutanen garin Himyar. Wa hakaza intasharatil asnam fi jaziratil Arab. A haka ne Amr ibn Luhai ya zo da sharri, ya raba wayannan gumaka a tsakanin wa? A tsakanin Larabawa. Aka wayi gari tu'badul asnamu min dunillah, aka koma bautan gumaka sabanin wa? Sabanin Allah madaukakin sarki jalla wa ala. Hatta ja al-islam, ana haka sai Allah madaukakin sarki ya turo musulunci. Wa bu'isal hadi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aka turo manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, nuran, ya zo da shiriya da haske lil alamin, ga mutanen duniya baki ɗaya. Fa qama bi tathhir baitil haram min al asnam. Abinda manzo Allah shine sai ya zo ya tsarkake wato ainihin cikin Makka da cikin Kaaba daga wayannan munanan gumaka. Wa bi'isa saraya li hadamil buyut, ya tura wayannan wasu tawaga na mayaka, ya tura su zuwa ga su tafi zo domin rusa wayannan gumaka. Fa ba'asa Khalid bin Walid, ya tura Khalid bin Walid allati wato ainihin li hadimi sanami Uzza, shine wanda ya je ya rusa gunkin Uzza. Wa huwa tagutul a'zam lada Quraish bi mantiqati Nakhla, ita ce gunki mafi girma wacce Quraishawa suke bautanta a garin wato ainihin Nakhla. Sannan wa ba'asa Sa'ad bin Zaid, ya tura Sa'ad bin Zaid li hadimi sanami Manata, shine wanda ya je ya rusa gunkin Manata allati kanat ala sahil al-bahr al-ahmar, wacce take can jikin wato ainihin al-bahr al-ahmar. Wa ba'asa Amr ibn As ila sanami Suwa'a, saboda haka sai ya tura wato ainihin Amr ibn al-As ya tafi ya je ya rusa gunkin Suwa'a allati ta'buduhu qabilatu Huzayl, wanda kabilan Huzayl suke bautansa. Fa hudimat jami'a, dukkaninsu aka rusa su, aka girbe su. Shi yasa muke addu'a Allah ya kawo gwamna mai tauhidi a jihar Bauchi, wanda zai sa a ciro wannan tsohon a mai da shi magabatan musulmi. Yawa, in kai haka ka dace da sunna, in kai haka ka dace da sunna. Sai Allah ya tsarkake jihar Bauchi daga bautan me? Daga bautan hubbare. Shine wa qad bayyana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya bayyana masiru Amr ibn Luhai wa su'i aqibatihi, ya bayyana makomar Amr ibn Luhai da kuma inda zai samu kansa a ciki, ta hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah da ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ra'aitu Amr ibn Luhai al-Khuzai yajru am'a'ahu fi an-nar." Yace na ga Amr ibn Huzai, Allah ya nitsa shi a wuta yana gasuwa, ga kuma hanjinsa yana jan hanjin cikinsa a cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka malam, ka dasa alkhairi, ka aikata alkhairi, ka zamo mai yada alkhairi a cikin anguwanku, ka zamo mai yada alkhairi a cikin jahanku, ka bar abin da zaka bar baya mai kyau, ka bar abin da zaka bar baya ta gari, ka bar abin da zaka bar baya mai albarka, ka bar abin da zaka bar baya jaruma ba lusara ba. Ina ba ta an gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A taƙaice wannan shine abin da malamai suka kawo. Ibn Kasir rahimahullah a cikin tafsirin sa na Tafsirul Qur'an al-Azim ƙarƙashin Suratul An'am yana faɗa, ya ce wannan ayan "Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban liyudilla an-nas bighairi ilmin inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin", ya ce anna awwala man dakhala fi hadhihi al-aya Amr ibn Luhay al-Khuzai. Yace mutum na farko da zai fara shiga wannan aya shine waye? Amr ibn Luhay al-Khuzai. Yace saboda yana cikin tsinannun da Allah ya tsine musu albarka saboda sharrin da ya kawo cikin Makka. Ina fata an gane. Saboda haka ka aikata alkhairi, ka bar abin da zaka bar baya mai alkhairi. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan shine Amr ibn Luhay al-Khuzai. Fa gayyara dina Ibrahim, mu koma cikin littafin kenan. Yace fa gayyara dina Ibrahim, sai ya zo ya juya addinin Annabi Ibrahim. Wa jalaba al-asnama ila ardi al-arab, ya ɗauko gumaka kamar da muka ba da labari zuwa ina? Zuwa ƙasashen Larabawa. Wa ila ardil Hijaz, da kuma Hijaz, bi sifatin khassa, a keɓance. Fa ubidat min dunillah, aka koma ana bautan su sabanin Allah. Wantashara shirku fi hadhihi albilad almuqaddasa, sai gashi shirka ya yadu a cikin wannan garuruwa wanda suke tsaftatacce, gari wanda yake tsarkakakke, wa ma jawaraha, da kuma abin da yake maƙwabtaka da ita, duk sanadin wa? Sharrin Amr ibn Luhai al-Khuzai. Ila an ba'asa Allahu nabiyahu Muhammad khataman nabiyyin sallallahu alaihi wa sallam, har zuwa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah ya turo shi da annabci a matsayin shi na ƙarshen annabawa, daga kansa ba annabi.
Fada annasa ila tauhid, saboda haka manzon Allah sai ya kira mutane zuwa ga kadaitakan Allah shi ɗaya. Wattiba'i millati Ibrahim, wattiba'i millati Ibrahim, ko mutane su bi hanyar Annabi Ibrahim. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, manzon Allah yi jihadi mafi kyawun jihadi. Aka tozarta shi, aka wulaƙanta shi, aka ci mutuncinsa, aka ɗauko wato ainihin mahaifar raƙumi aka sa masa, amma duk da haka mene, manzo Allah sallallahu bai fasa ba, bai fasa ba. To wannan shine kira zuwa ga tauhidi. Hatta adat aqidatu tauhid, har sai da aqidan tauhidi ya dawo cip cip. Wa millatu Ibrahim, millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim ya dawo. Wa kasara al-asnam, manzon Allah ya karya gumakan nan. Wa akmala Allahu bihi din, Allah ya cika addini da shi. Wa atamma bihi ni'ma ala alamin, Allah ya cika ni'imansa wa bayi. Wa sarat ala nahjihi al-qurun al-mufaddala, wa'yan wannan tafiyar a kansa ne ƙarni masu falala wanda manzon Allah ya yi umur ya faɗi khairun nasi ƙarni akan su, akai suka rayu, min sadri hazil umma, na farkon wannan al'umma, ila an fashal jahalu, har zuwa lokacin da jahilci ya yaɗu a cikin al'umma. Dan jahilci shi yake kassara komi. Fil qurunil mutaakhira, a ƙarni sanctuary da ya biyo baya. Saboda haka ya kamata mutane su sani ba abin da zai gyara mutane ya kintsa su ya sa su akan tafarki na ƙwarai irin karantarwa, kuma karantar wannan a littafi. Saboda ka semina da muhadara da lakca baya gyara mutane, baya gyara mutane. Me ke canja jilin mutane? Karantarwa. Saboda shi yasa lokacin da manzon Allah ya zo, karantar da mutane ya dinga yi, ba lakcoci ya dinga musu ba, a'a, karantar da su ya dinga yi. Qur'ani ake saukarwa, yana yin bayanin Qur'anin da abin da ke cikin sa. Imamul Baghawi a lokacin da ya fahimci sunna ana neman a canja ta ta zama wani sabon al'amari, ba lakcoci ya dinga tafiya jaha jaha yana yi ba, sanya littafi yayi. Shi yasa muke cewa malaman ƙungiya su koma kan littafi, a koma kan littafi. Ku ɗauki littafi maimakon yawo da ake aje can garin, aje nan garin, aje nan garin. Sanya littafi a masallacin ka karantar da mutane. Mutane a karantar da su tauhidi, a karantar da su aqida, a karantar da su fiqhu, ina mata an gane, a karantar da su Qur'ani. To sai jama'a, sai a canja jili da kwakwalen jama'a gaba ɗaya. Amma wallahi lacca kadai, wallahi lacca ba zai gyara mutane ba. Ina fata an gane. Shi yasa falwailu kullal waili, fitinan ta kai inda ta kai, a wayi gari ɗalibin ilimi ne kai, shekara 7, shekara 6 kana zuwa majalisi, amma baka taɓa mallakan littafi ba. Ta ya za a yi kai karatu? Ana karatu ba littafi ne? Jagwab kenan, sharkaf, kana ruwa. Ina littafinka? Ina littafinka? Ɗalibin ilimi da littafi aka san shi. Kar ka zamo ɗan amin, kar ka zamo ɗan na'am. To ai kaji yawa shine kullum yawa, sai dai ka zauna a gaba kawai ana magana ka ce na'am. Yawa, to kai a na'am zaka kare, baka addu'an Allah ya sa ka iya budewa ka karanta. Ga abin da manzo Allah yake faɗa: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan. A wannan zamanin baka da uzuri in baka nemi ilimi ba, baka da uzuri ko kaɗan. Kana zaune da safe kafin ka fita kasuwanka, da ka fita ƙarfe 8, ware lokaci minti 30 ko minti 40 ka sayo littafin, tafi kasuwa ka je ka nemi littafin ka saya. In Ahalari ne saya, in Akiratu Tauhid ne saya, yawa, Sharhu Sunna ne saya. Ka shiga YouTube ka bincika malamin da yake karantarwa, ga malaman addinin musulunci ratata. Ka saka littafin ka, kana zaune akan gadonka, ka sa earpiece ɗinka kana bi, a littafi ake bin karatun, ba kana jin wa'azin kana haka da kayi ba. Minti nawa ka manta wannan? A'a, ɗauki littafin ka, datan ka ya zamo na ɗaukan ilimi ne kullum. Sai ka tara ilimi mai yawa kana zaune a ƙofar gida, kuma kana zuwa ƙofar karatu akan gadonka. To amma yau wannan ni'ima ne, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kuna zamanin Allah zai mana wannan ni'iman kuma ya bar mu a haka ne? Wallahi summa la tus'aluna yawma izin anin na'im. Ka shafa wa kanka ruwan sanyi, ba na'am na'am ba. Yawa, ka nemi littafi, nemi littafin karatu. Ba a zama ɗalibin ilimi ba littafi. Eh, yawa, shine Allah ya sa mu dace. So saboda haka duk wani ilimi, duk wani hujja da ka sani, Allah ya tsayar maka da shi. Ila an fashal jahal, ka gane jahilci shi ya batar da mutanen baya. Fil qurunil mutaakhira, a ƙarni wannan wanda ya zo baya baya, wa dakhala haddakhilu min ad-diyanat al-ukhra, sai aka samu bakin abubuwa suka dinga shiga cikin me? Cikin addinin mu. Daga addinai na daban aka ranto wannan abubuwa aka dinga sawa. Sai ka zo ka faɗi abu na addinin Musulunci, mutum sai ga wannan abu shine bako a wajensa, shine bako a wajensa. Mutane su ɗaɗɗebo abubuwan da ba su da alaka da addini su a cikin addini. To me yake ja wannan? Jahilci. Fa'ada shirku, wannan sai yasa sai mutane suka dawo da shirka. Kaga mutum wai ya je ziyara masallacin Annabi, yana shiga masallacin kawai sai suma, aka yebo shi rangan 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 rangan. Sai ka jana cewa wai ai jazaba ne, son Annabi ne. Ƙarya yake yi, fasiki. Kuma ke munafiki ya tashi. Yawa, a cikin soyayyen Annabi babu kaga masallacin sa kaso ba, ƙarya kake yi. Duk soyayyen da kake wa Annabi baka kai Abubakar ba. Duk soyayyen da kake wa Annabi baka kai wa da Umar ba. Duk soyayyen da kake baka kai Sa'id ibn Jubair ba, baka kai Sa'id ibn Musayyib ba. Ba su ga annabin ba, amma suna son shi, kuma sun shiga masallacin ba abin da ya same su. Zindiki, kuma ke shi ya tashi. Yawa, ƙarya ce kawai da 419. Ina fata an gane. Saboda ka ba jazaba ba ne ka ji mutum wai ana magana yana sauraron tarihin Annabi ne. Kai, wato malam, yan ɗariƙa sun cuci mutane a ƙasar nan malam. Zama za a yi wai ana tarihin Annabi, an sa kiɗa a farfajiyan waje. Azahar ta yi ba za su yi sallah ba, la'asar ta yi ba za a yi sallah ba. Sai ya zo yana ce maka mene? Zai zana ce maka wai sun tsaya suna sauraron tarihin Annabi ne. Da sauraron tarihin Annabi da mene? Da umarnin sallah da Allah ya faɗa wa Annabi a sa kaka yi, wane ne kan gaba? Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftuhu alai. Allah ya ce babu abin da nafi so gabawa, ba abin da nafi so gabawa irin ya zaunu akan abin da na fallanta akan sa. Allah ya fallanta maka yin sallah na asubahi, baka yi ba, amma a wajen maulidi ka kwana, baka tashi ba sai ƙarfe 10 na safe. Baka yi mene ba, baka yi asubahi ba, amma a wajen mene? A wajen maulidi ka kwana. Wanda ba shine sharrin da aka dasa al'umma a kansa. Jahilci ya cinye mutane, jahilci ya cinye mutane malam. Saboda haka karantarwa shine wanda yake daura mutane akan daidai. Ina fata an gane. Saboda haka ya ce fa hada shirku, mutane suka dawo da shirkiyat da yawa, ila kasirin min hazihi al-umma, a cikin wannan al'umman da yawa, bi sababi du'ati balala, sakamakon wa? Sakamakon masu da'awa batattu, masu batarwa. Wa bi sababi, wato ainihin, wa bi sababi bina'i ala al-qubur, da kuma sababin yin gine-gine akan kaburbura. Samun kaburbura a cikin gari masifa ne, bala'i ne, fitina ne. Yasa Allah ka nisanta Bauchi State da bautan kabari. Allah ka keɓo bayi. Yace mutamassilan fi ta'zimil awliya'i was salihin, wanda suna yin hakan ne wai domin girmama wa'annan waliyan da salihan bayi, waddi'a'il mahabbati lahum, da kuma iddi'a'i, ƙaryar nuna soyayya a gare su, hatta buniyatil adriha, har aka gina hubbare hubbare, irin yadda aka gina ma wani tsoho bayan ya mutu da diwani a bakinsa, ala quburihim, akan kaburburansu. Wattukhidhat awthanan, sai aka riki wa'annan a matsayin gumaka, tu'badu min dunillahi, ana bautar su sabanin Allah, bi anwa'il qurbat, ana kai nau'uka irin na kusanci, min du'a'in, sai mutum ya je wajen ya ce zai yi addu'a, wastighasatin, sai ya je ya ce zai nemi agaji. Saboda su suna neman agaji ne ba dan wane ba, ba dan Allah ba. Lokacin da ka ji ɗan ɗariƙa ya bayyana ya ce maka ana neman taimakon manzon Allah idan an shiga fitina, ba manzon Allah yake nufi ba, wa yake nufi? Shehunsa, shehunsa, shehunsa. Shi yasa Na tausaya ma wani, na sake tausaya masa da halin da yake ciki. An yi amfani da shi a baya, an cutar da mu, an cutar da malaminmu, an cutar da da'awar malaminmu. Shi kuma yanzu ranar ɗauka ya yi. Wato akwai wani kuskure wanda baka gane ba, nasiha zuwa gare ka da jan kunne. Akwai kuskure mai girman gaske wanda tsokanan Allah ne wanda gwamnatin jihar Bauchi ta yi, sai ta koma ta gyara idan tana neman zaman lafiya. In ba haka ba, to babu ranan fabarin wannan fitina da kuke cikinsa. Kuskure na farko, tsokanan Allah akan mas'alan Tafawa Balewa. Tafawa Balewa, tarihi ya bayyanar Tafawa Balewa gari ne na Fulani, gari ne na Musulmi. Aka kasa ta zuwa ga kusan yanki uku: Lere ko Gumzak da mene da Buda da Bununu. Aka kekketa ta. A cikin Tafawa Balewa, masallatayya a yau sun zamo wajen shan giya, sun koma bola, gidajen mutane sun koma kufayi. Amma a jihar Bauchi aka kasa samun malamai su tashi su yi group domin su haɗa kansu, wannan matsalan sai sun yi maganinta. Amma suna iya haɗa group domin sharri akan kawo ƙarshen wani malami. Wannan ƙaramin aiki ne a wajensu. A jihar Bauchi ake wannan abun. Wallahi gwamnatin jihar Bauchi ta tsokani Allah. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Sannan Allah madaukakin sarki a Suratul Baqara ya faɗa: wa man azlam mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Abinda gwamnatin jihar Bauchi ta yi, sa'a fi kharabiha ne akan masallatayyan da suke cikin Tafawa Balewa. Wallahi kuskure ne wannan, wanda idan wannan gwamnatin tana so ta zauna lafiya, ta koma ta gyara wannan kuskuren. Allah ba sa'an ku ba ne ba. Allah ba sa'an mutum ba ne ba. Allah shine wanda yake sama da duk wani mai mulki, yana gaba da kowa. Wannan kuskure na farko ne wanda jarraba wanda kuka shiga a kwanakin nan yana da alaka da wannan. Ku koma ku je ku gyara kuskuren ku. In ba haka ba, jarrabawa daga sama, daga ƙasa, daga gefe, yanzu aka fara ganin sa. Kuskure na biyu da ganganci na biyu shine amfani da 'yan ɗariƙa suka yi da wannan gwamnatin a baya ta suka cutar da da'awar tauhidi a jihar Bauchi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ita ce da'awar da 'yan ɗariƙa a jihar Bauchi suka haɗa kai da ruɓaɓɓun 'yan Shi'a da ruɓaɓɓun 'yan ƙungiya, suka haɗa kai aka yi sharri wa malam. Ita wannan gwamnati ta duba alaƙar ta da shi a wancan lokaci, saboda hisabi da ake mata da matsala ta siyasa, aka siyasantar da al'amarin Annabi, aka cutar da mu. Aka zo aka manna wa malam ruwa a jallo. Malam ya bugo waya, a nan muke waya, yayi dariya. Shi fa ransa bai ɓaci ba, shi an sa masa ruwa a jallo, wanted, ransa bai ɓaci ba. Wani an sa masa terrorism, an sa masa ɗan ta'adda, amma yana kumfan baki. An cutar da mu, an cutar da mu. Gargaɗi a nan, gargaɗi a nan, malam ya zauna ya gaya maka: kalla, kalla, kalla. Kana tsammanin Allah zai bari ne? Wallahi, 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 wannan kuskuren da ka yi, Wallahi son kama Allah yake, a ƙasa da wata 8 sai fara gwada ma aya. Ya kamata ka sani lallai Allah maɗaukakin sarki, inna rabbaka labil mirsad. Malam ya ɗaga hannu yayi haka, ya ce Allah mun roƙe ka. Malam Wada a nan wajen yayi alkunuti, Allah ya masa rahama, ya ce Allah mun roƙe ka, mu ɗalibai da mu da matanmu da 'ya'yanmu mun yi addu'a, Allah mun roƙe ka. Ɗalibai a Asiya sun yi addu'a, sun ce Allah mun roƙe ka. Na Europe sun yi addu'a, wanda suka je aikin haji sun yi addu'a, masu umura sun yi addu'a. Wallahi tallahi ba za ka gama lafiya ba. Wallahi, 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 wallahi a dashe kasa lokacin ɗauka ya yi maka. Saboda haka hanya ɗaya za ta fice da kai shine ka tuba, ka tuba zuwa ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Hakkin yan fansho a biya su, a biya hakkin yan fansho. Tsofin da suka mutu, masu diabetes, masu hawan jini, wanda suka ɗaga hannu suka ce ya Allah ka jira. Saboda haka wallahi Allah yana nan kuma yana kallon kowa. Saboda haka yau ina alƙalin da yayi wannan, ina alƙalin da yayi shari'an? Ka tambayi 'yan fadaman ma da su baka labari. Ya yake? Ina sifin yake? Tsohon sifin ina yake? Esin da aka yi da shi ina yake? Saboda haka gargaɗi ne, ku kiyayi Allah. Da sabon sifi da tsohon sifi, da sabon AC da tsohon AC, ku kiyayi Allah, ku kiyayi malaman sunna, ku kiyayi da'awar sunna. Wallahi Allah na son mu, wallahi Allah na tare da mu. In mun maka addu'a sai ka ɗaiɗaice. Akwai hawan jini, akwai karaya, akwai accident, akwai tashin hankali. Wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Saboda haka za mu yi addu'a. Duk wanda ya saka, ya Allah, duk wani gwamnan da ya saka malamin sunna a gaba, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka haɗa shi da EFCC. Ya Allah, duk sitin da ya sa wani malamin sunna a gaba, ya Allah ka yi maganinsa. Allah ka ɗaiɗaita shi. Allah ka haɗa shi da paralyze. Allah ka haɗa shi da masifan duniya. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka haɗa shi da bala'i. Allah maɗaukakin sarki, ka haɗa shi da accident. In ba zai shiryu ba, ya Allah ka yi maganinsa. In zai shiryu, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, duk wani munafikin malami a jihar Bauchi wanda ya sa sunna a gaba da munafurci da rashawa da cin hanci, Allah ka yi maganinsa. Allah ka kaskantar da shi. Allah ka wulakanta shi. In ba zai shiryu ba, in zai shiryu, Allah ka shiryar da shi. Wannan shi ne. Saboda haka ku yi hankali da da'awar sunna, ku yi hankali da da'awar sunna, ku yi hankali da da'awar sunna. Duk wata gwamnati ta yi hankali da da'awar sunna. Wallahi naman malaman sunna guba ne. Wallahi baka ci ka zauna lafiya. Wallahi baka ci ka zauna lafiya, baka ci ka zauna lafiya. Saboda haka abinda kuka ɗauka adashe ne, abinda kuka ɗauka adashe ne, kuma lokacin ɗauka yayi muku. Kun saka, kuma lokacin ɗauka yayi muku. Saboda haka nasiha gare ku shine ya rage naku, ba fa a fafe gaura ranan tafiya, in ji Hausawa. Ku koma kuskuren da kuka yi ku gyara, ku koma kuskuren da kuka yi ku gyara shi tun da sauran, wato ainihin kafin rana ya faɗi muku. Wannan dalilin ya saka wani mawaƙi yana cewa iza jara al'amiru wa hajibahu, yace wa qadil arda asrafa fil qada'i, yace fa wailun summa wailun summa wailun liqadir ardi min qadi sama'i. Saboda haka qadi sama'i na kallon ka. EFCC tana nan, EFCC tana nan, kayan prison suna nan. Yawa. Saboda haka wanted, wanted, wanted riga ne, yadda ka sa wani wani sai an sa maka. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da makircin makirai. Allah ya mana maganin mutanen banza. Saboda haka malam yace wastighasatin, ba a neman agajin kowa sai Allah.
Saboda haka ko kai waye, ba za mu nemi agajin kowa ba sai a wajen Allah. Kuma ko kai waye, ba ma jin tsoronka, tsoron Allah kadai muke ji. Saboda haka ya rage naka, duk abin da za ka yi daidai ne, daidai ne akan ka, amma akwai lahira. Shine wannan, shine. Saboda haka malam yake cewa wa zabahin, da kuma yanka, wa nazrin, da kuma bakace, limaqamihim, a matsaya irin wayannan. Abin nufi, sukan je wajen wayannan miyagun shugabanni, a okay, miyagun waliyai da suka mutu, za su yi yanka a wajen, da su nemi agajin su, da su nemi wato ainihin bakace da su. Wasammu hadha shirk tawassulan bis salihin, suka kira wannan shirkan da sunan tawassuli da bayin Allah na ƙwarai, wa idhaharan li mahabbatihim, da kuma bayyana musu soyayya, wa laysa ibadatan lahum, amma wannan ba ibada ba ne a gare su, bi za'mihim, bisa abin da suke rayawa. Wa nasu anna hadha, suka manta cewa lalle wannan huwa qaulul mushrikin al-awliya awwalin, shine maganan mushrikan farko, haisu yaquluna, ta hanyar da suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Abin da suke faɗa shine su ma ba suna bautan wayannan ba ne a matsayin su ne suka halicce su ba, a'a, wai suna so ne su daɗa kusanta su da Allah. To kaga haka suke rikan Inyasi, haka suke rikan Tijjani. Yasa muke faɗa, muke sake faɗa, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon manzon Allah in mun shiga fitina. Idan mun shiga fitina, taimakon Allah kadai muke nema, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka malam ya ce wa ma hadha shirk, malam ya ce tattare da wannan shirkan, alladhi waqa'a fil bashariyya, wanda ya faru akan ‘yan adam kadiman a baya wa hadisan da kuma yanzu, fal aksariyatu minhum yu'minuna bi tauhidir rububiyya. Da yawa daga cikin wayancan kafirai da mushrikai na baya sun yadda da rububiyyan Allah a matsayin sa na wanda yake halitta. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaquluna la. Wa innama yushrikuna fil ibada, iyaka suna yin shirka wa Allah ne akan bautansa shi shi kadai. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun. Allah ya ce ba za ka same su da yawa suna bautan Allah ba face sai suna masa shirka da wani abu. Walam yajhadu wujudar rabb, ba su yi jayayya akan samuwan Allah ba, illa nasrun yasirun, sai dai tawaga na mutane yan kaɗan, minal bashari, daga cikin mutane, ka fir'auna wal malahidati addahariyin, kaman fir'auna da malahida, waɗanda suka kauce, waɗanda suke ganin ba Allah, waɗanda in ba Allah. Kamar yadda na ga wata fitina da ta kunno kai, wasu yara daga cikin arewa, wai su sun leko su tawagan su, wai suna cewa wai babu shedan. Suna nan su kuma a social media, wai maganar shedan labari ne kawai na khurafat, ƙarya ne kawai. To ai jakadun shedan ne. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim. Cewa babu shedan din ma yana gwada kai ma shedan ne. Haka ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya faɗa shedan akwai shi sosai. Allah madaukakin sarki shi ya kore shi. Yawa, Allah madaukakin sarki ya faɗa akan cewa qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Yawa, ga ayan da take cikin suratul Kahfi da Allah madaukakin sarki yake faɗa, ash-shaytan ne kana min al-insi ko fa fasaqa an amri rabbih, kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih. Saboda haka shedan akwai shedan. Aqida cewa babu shedan ko maganar shedan ƙarya ne, aqidan kafirci ne, dan ƙarya ta alqur'ani ne. Saboda haka ya kamata matasa ayi hankali. Saboda haka malam yake fada, ya ce wa shiyu'iyyin, da kuma masu aqidan shiyu'iyya fi hadha zaman, a wannan zamani din, yan aqidan shiyu'iyya, yan aqidan gurguzanci, wanda su suke ganin komi a daidaita shi, ba wani magana ce za a yi hukunci ma wane, a yanke wannunsa, ko a yi wane ne, ko a gwama tsakanin addinin musulunci da wani addini na daban. Wa juhuduhum min babil mukabara, malam ya ce wato ainihin jayayyan da suke a babin girman kai ne. Wa illa, idan ba ka fahum mutarruna ila al-iqrar, su din takurarru ne, matsatsu ne akan tabbatar da abin da mene, abin da suke kansa, fi batinihim, a cikin su, Asali Allah madaukakin sarki ya saka mene? Dole kai imani da Allah madaukakin sarki a cikin cikin ka shi yayi ka. Don kaga an fito suna magana kan Allah ba shi ya halice su ba, ƙarya suke. Wannan kenan. Wa qararati nufusihim, da kuma tsarin da suka ɗauka wa kansu, kama qala ta'ala, kamar da Allah ya faɗa, wa jahadu biha, sun yi jayayya ne da ita, wastaiqanata anfusuhum, amma kuma mene? Wato ainihin zuciyarsu ta tabbatar, zulman, bisa zalunci, wa uluwan, da kuma girman kai. Sai Allah ya ce wa uquluhum ta'rifu anna kulla makhluqin la budda lahu min khaliqin. Asalin kwakwalwansu da hankalinsu yana tabbatar da cewa kowane abun halitta wato ainihin yana da mahalicci. Abu nufi, Allah madaukakin sarki shi ya halicce mu, ya halicci kuma wato ainihin sauran abubuwa. Wa kullu mawjudin la budda lahu min mujidin. Dukkanin wani abin da ka gan shi samamme ne, samamme ne a nan, to akwai abin da ya samar da shi. Wa anna nizama hadha al-kawn al-munḍabit ad-daqiq la budda lahu min mudabbirin. Tsarin wannan duniyan da muke ciki, Allah ya kawo dare ya maye ta da mene? Da rana. To dole ne akwai wanda yake juya wannan abun. Hakimin, mai hikima, qadirin, mai iko, alimin, kuma mai ilimi. Allah madaukakin sarki kenan. Man ankarahu fa huwa imma faqidun li aqlihi. Duk wanda ya inkari akan wannan, to zaka samu ko dai ya rasa hankalinsa, ya zama mahaukaci kenan, aw mukabirun, ko kuma mai tsananin girman kai ne. Kada algha aqlahu, haqiqa hankalinsa ya jefar da hankalinsa, wa safiha nafsahu, kuma ya wautar da kansa. Wa haza la ibrata bihi, wannan ba a dubi da shi. Saboda haka ana dubi ne da wane? Da wanda ya tsayu akan addini kuma ya tsaya da kafofinsa. Malam sai ya ce alfaslu sani, fasali na biyu, zai yi magana ne akan ashirku, shirka, ta'arifuhu, definition na shirka, wa anwa'uhu, da kuma nau'ukan shirka. Sai ya ce ta'arifuhu, me ake nufi da shirka? Ashirku huwa ja'alu sharikin lillahi ta'ala fi rububiyyatihi wa ilahiyyatihi. Shirka shine sanya wa Allah abokin tarayya ko kininta, lillahi ta'ala, ga Allah maɗaukaki, fi rububiyyatihi, a cikin rububiyarsa, wa ilahiyatihi, da kuma cikin halittansa. Wannan shine shirka. Saboda lokacin da kace ana neman taimakon Allah kuma ana neman taimakon manzon Allah a inda Allah kadai ake kira, to kai mushriki ne. Ina fata an gane. Lokacin da ka zo a maganganu ka kake ce kayan Allah na annabi ne, wannan kalma ce ta shirka. Kayan Allah ba na annabi ba ne, kayan Allah na Allah ne. Saboda Allah walam yakul lahu kufuwan, Allah ba a daidaita shi, baya kafada da kafada da wani. An gane wannan? So saboda haka dole mutum ya kiyaye wannan, ka kuma tsare wato ainihin wannan. Ana ji? Saboda haka malam ya ce wal ghalibu, abin da yake mafi rinjaye shine an fi samun al ishraku fil uluhiyya, yin shirka wa Allah akan wato ainihin a tauhidul uluhiyya, bi ayyadu ma Allah ghayrahu, ya kasance mutum zai kira Allah tare da wani, aw yasrifa lahu shay'an min alwa'ir ibada, ko ya juya wani abu na nau'in ibada yayi ma wani Allah, kazzabhi, kaman yanka. Sadaka yanzu idan kai ne kake da wata buƙata, kana so Allah ya faɗaɗa ma kasuwancinka, sai ka je ka sayi rago ka yanka, kana kan daidai. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Shi kuma Allah ba nama yake so ba, lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Allah shi takawa da tsoron Allah Allah yake so. Ina fata an gane. To idan ka dauru akan wannan, kayi abu mai kyau. An gane? Amma idan yanzu wani ne maka umarni ya ce kana son Allah ya faɗaɗa ma kasuwanci ka, sai ce ka je ka nemo bakin rago, sai a zo a yanka. A to ka shiga wani babi na daban. Duk umarnin da zai kasance amma umarni ne akan ka je ka nemo, to an shiga wani babi na daban. An gane wannan? Wannan kenan. Wan naziri, da ba ka ce alwashi. In za ka yi alwashi, ka yi alwashi dan Allah. An gane? Akan yi man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Duk wanda yayi bakace akan zai yi biyayya wa Allah, ya masa biyayya. Mutum ne yayi bakace ya je neman wata bazaura, sai ta bata masa rai, ta yaudare shi, ta karɓi sadakinsa, ta karɓi sadaki kuma ta ci gaba da wanke gara. Ka san jarraba wanda matasa suke fama da shi shine ba sa iya kyautan 5,000 wa tsofinsu, amma suna iya ba da mene? Kyautan 50,000 wa budurwa. Ka yi asara, ka yi asara. Babanka yana buge-buge ya sa mai a mashin, amma budurwanka kana tura mata datan 2,000. An yi asara. Wallahi matasa, ku kama jikinku. Akwai bala'i Da yanzu yake fuskantar wannan al'umma shine matasa da yawa. Ina faɗan wannan magana, na ƙara faɗa, wallahi matasa, idan ba ku yi hakki ba akan hakkin iyaye, ka je ka nemi littafin Birrul Walidaini ka karanta ka ji. Idan Allah ya bar maka mahaifinka yana raye, Allah ya faɗaɗa maka, injiniya ne kai ko kuma ɗan kasuwa ne kai ko aikin gwamnati kake yi, wallahi Allah ya baka hanyar tafiya gidan aljanna. Amma yau matasa kun shagaltu, kun watsar da iyayenku. Kaga mutum ya kera gida kamar za ta yi magana a bakin hanya, amma ubansa yana ƙofar gidansu ba ko ƙofa babu, ƙofa fa babu a ƙofar gidansu. Gida ne so ya gina ta, ya kashe mata miliyan 15, ya ɗauki mata ya saka a ciki. Ubansa ƙofar gidan baban ko ƙofan kyaure a ƙofar gida babu. Yau fa an kai matakin da yaro zaka samu uba ya ɗauki nauyinsa, nursery ya biya mar kuɗin makaranta, primary ya biya masa kuɗin makaranta, secondary haka, university sa haka. Kai da ka samu wani uban kana service yana tambayan ka ya ake ciki ne, kuɗin na ɗan isan ka ka sayi abinci kuwa, saboda ƙaunar da iyaye suke maka. Ka gama ka zo ka samu aiki, wai kana hawa motar naira miliyan 10, ubanka yana fama da tsohuwar mashin, jari mai kyau bai da shi, yana da yana tangare a tsakanin waje. Kai da mata ka je ka katange su ka tara cikin gida, ko ina wahalan da ya akan ka? Dan me yasa Allah madaukakin sarki yasa ya cikin hikimar sa yasa su haife mu? Me hikiman haifuwan mu? Waqfid lahumu janaha zulli min ar-rahaba wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Imma yablughanna indaka al-kibara aw kilahu ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Wallahi ina raina lissafin matasa da yawa a yau. Kana da digiri amma na banza, kayi masters amma na shirme, kana da PhD amma na shirme. Mahaifinka, mahaifiyarka cikin wahala, motar miliyan 10 kake hawa, babanka yana fama da tsohuwar jincan ƙarfe, yana fama da kansa. Kana hawa motar miliyan 15, amma mahaifinka jarin miliyan 3 ba za ka iya ba ɗauka ka bashi ba. Motar banza ba za ka sai da ita ba. Da wannan kake fatan ka tafi aljanna cikin sauƙi? Ka tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ne fa cikin sahabban annabi ya zo ya samu annabi yake cewa, na zo ne ya Rasulullah, zan tafi jihadi. Yace masa, kaifa tarakta ummak, ya kabar mahaifiyarka? Yace, taraktu ha tabki, na batta tana ta kuka, nace ni jihadi zan yi na fito. Manzo Allah ya ce, koma, yadda ka sa ta kuka ka sa ta dariya. Saboda hakkin iyaye in aka je jihadin nan da shi akwai matsala in baka sani ba. Manzo Allah ya maida shi ya koma ya je ya kyautata wa iyayensa. Addu'a ne fa manzon Allah ya daura kafansa ɗaya akan mimbari ya ce amin. Sabai ya sake daura ya ce amin. Sabai suka ce, ya Rasulullah, mun ji ka ce amin amin. Yace ragima anfun summa ragima anfun, Allah ka turmusa hancinsa a wuta, Allah ka turmusa hancinsa a wuta. Yace waye ne? Yace wanda ya tarar da iyayensa guda biyu daga cikin su suna raye amma bai aikin da zai je aljanna a tsakaninsu ba. Kana hawa mota, kana murza motar miliyan 10, mahaifinka jarin miliyan 1 ba za ka iya ɗauka ka bashi ba. Tir kayi asara wallahi. Yawa, saboda haka ya kamata ku koma, ya kamata ku sani za a zo ne ana neman taimakon masallaci. Kaga yaro matashi a cikin anguwa, irin sabbin anguwan nan, za a zo ana maganar fentin masallaci, yanzu Ramadana ya zo. Kai, subhanallah mala, wallahi wallahi matasa mu ba su da lissafi mala, san ba su da lissafi wallahi mala. Fentin masallaci za a zo za a yi, mutum zai iya cire naira 300,000 ya bayar akan ayi renovating din masallaci. Na rantsi maka da Allah, ya sa ƙofar gidansu wallahi sai ka kama baki. Wannan fa laysal khabaru kal muayana, wannan abun fa ya faru kwanan nan nake gaya muku, kwanan nan ya faru. Wani matashi da cikin irin matasa ɗin nan, tsofin yan crypto wanda suka samu kuɗi a crypto ɗin nan, ya tara miliyoyin kuɗi. An zo ana neman taimako a masallaci, shi kadai ya ba da kuɗi a renovating din masallacin. Kuma da yake Allah ya jarabce mu da miyagun malamai, su fa idan suna ga irin wannan, in dai account ɗinsu zai cika, to ko ka nemi aljanna ko ka je wuta, wannan su ba ke son su ba ne. Su dai ya za ya alata ya shiga. Su kawai ulama'u capacity, ulama'u tumbuna, aikin su kenan shine su haka suke. Yawa, bawan Allah nan ya zo ya ba da kuɗi kusan 300,000 da wani abu a renovating ɗin masallaci, amma ya kasa renovating ɗin gidansu. Gidansu ya kasa renovating ɗin gidan. Ina ci gaba yake?
Ina ci gaba yake? Shin dan Allah idan masallaci ta shekara 20 ba a mata fenti ba, akwai matsala ne? Shin tukunna kawa da kyalli wa masallaci sunnan annabi ne? Manzo Allah ba cewa ma umirtu bit tasyid bil masajid ba? Manzo Allah ce ba amun umarni in dinga ƙawata masallaci da gwalagwalai da zinare ba. Yanzu kai sallah a masallaci mai tsohon fenti, Allah ba zai karɓa ba? Ko sunna ne aka ce dole in Ramadana ya zo dole sai an yi fentin masallaci? Waye kawo wannan sunna? Waye kawo? Ha, to amma ga aulawiyat nan ba za a gwada wa matasan ba. Sadaka matasa, ku ji tsoron Allah, ku koma ku je ku riƙe iyayenku. Kana da jarin da ya kai ma naira miliyan 50, me ya laifi a ciki idan ka cire mahaifinka ka ɗaura shi? A da Allah maɗaukakin sarki ya masa arziki, ya zo ya samu karyewa. Lokacin da yake da arzikin nan ya riƙe ka, ya tallafa maka, ya riƙe mahaifiyarka, duk abin da zai sa ku kuka ya tare. Yanzu shi gashi na cikin kuka, kai ba za ka iya tare masa ba. Rayuwa ta yi albarka kenan. Wallahi wannan muguwar ɗabi'a ce wacce da yawa daga cikin matasan wallahi suna da ita. Saboda ina ba ku shawari, ku guji, ku guji, wallahi tallahi ku guji miyagun malamai, ku guji miyagun malamai, ku koma ku je ku riƙe iyayenku. Yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya jawo aka halakar da Banu Isra'il shine watsar da iyayensu. Wa idza khazna misaqa bani Isra'ila alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Iyayensu ba sa riƙe su da ya kamata. Ka zo kai parking da babban mota a ƙofar gidanku, ƙofar gidanku ba ƙofa. Hai, ko kunya baka ji? Tsohonka na hawa keke, kana hawa motar miliyan 10. Yana fama da kansa. Tsohuwar mashin yana fitowa ƙofar gida ce ga baban su Kabiru. Sai kaga yara suna shiga lunguna suna watsewa saboda turi. Ina yaran suke? Kadiyar da ta faru kwanakin bayan nan, lokacin muna police headquarter, wani tsoho da aka kawo shi da kyar yake mikewa fa. Mai gadi ne ya je, wai an bashi gadi ne na mota. Ina tsammanin ko kusan asubahi ne ma ka zo aka sace mota, ko da rana ne ma mala? A wani gida ne ko da rana ne? Kusan da rana ne ma fa, da rana ne bacci ya ɗauke shi, kaji da rana ne, ba ma da daddare ba. Tsohon nan ya kusan shekara 70, Malam Usman. Da aka zo aka shigo da shi na sallah, da yayi ruku da ƙarfe yake miƙewa. To dan Allah wannan gadin me zai yi? Ɗaya daga cikin polisa yake tambaya sai ya ce, "Baba, kana da yara?" Ya ce, "Ina da su." Ya ce, "Yaran ka nawa?" Ya ce yaransa kusan 13. Ya ce, "Maza nawa a ciki?" Ya ce akwai matasa. Ce, "Eh ƙwarai akwai matasa." Matasa kusan mutum bakwai matasa. Ce to ya aka yi, ba su taimakon ka ne? Ya ce sai ya fita ya dan kalato abin da ya samu aka dan biya shi, shine ke zuwa ya dan saka a gidan. Wallahi kun yi asara. Matasa bakwai a gida, tsoho dan shekara 70 bakwai ya ci da gidan. Kun yi asara, wallahi kun yi asara. Shine shi fa malam, shi fa arziki da kuɗi daga kansa ba yi da wani amfani in dai ba za ka cika aiki wa addinin ka ba, in ba za ka cika aiki wa addinin ka ba. Saboda matasa, wannan tafiyar fa ku gyara ta, ku gyara ta. Yawa, duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya riƙa maka, aka ce kana da jarin da ya kai ma naira miliyan 5 kana juyawa, mahaifinka har yanzu na iya fita kasuwa, nemi naira miliyan 1 ka bashi ya ƙara akan dukiyarsa. Me faduwanka a ciki? Wallahi in Allah ya yarda ba za a kai wata 6 ba Allah bai dawo ma da kuɗinka ba. Amma za ka ga yaro ne a kasuwa, baban fa da a shagon baban yake. Ha, kai, wato matasa mu malam ba su da hankali malam. A shagon baban ya taso ya koyi kasuwanci a cikin kasuwa, sai baban ya ware shi, ko kuma ya samu wani jari sai ya cire kansa. The same layi, the same kasuwa, tsakaninsa da shagon baban mene bai wuce shaguna uku ba. Shi yana da jarin miliyan 20, har na faɗa yana alfahari. Amma uban yanzu ta ƙare masa, zaman kasuwa yake yi, sai dai idan aka zo kasuwa sai a ce to ana son yadi ko ana son takalma, sai ya ce zo zauna a nan, sai ya tafi ya je nemo. In ya tafi ya je nemo, dillanci uban yake yi. Ga ɗansa fa a cikin kasuwa, ustaz, the same kasuwa. Uban na, yaron na da jarin miliyan 20 a the same kasuwa, layi guda. Amma kuma uban wai ɗan tukumba ne na 'yan kasuwa, ɗan jele ne shi. Babansa ɗan jele ne. Saboda haka sai baban ya, in aka samu ka zo sai wani abu, sai ya ce to zauna a nan. Irin wa'annan mutanen ƙarshe dai ka taimaka musu, tunda kaga kasuwancin da suke ma bakar kasuwa ce. Musulunci bai da wannan ba. Albai'u ne bima laysa indaka.
Ba shi da jarin, kuma 'ya'yan suna nan. Sai ya tsallaka ya je ya karɓo a wancan shagon, sai ya zo ya ɗan ɗaura 200, ɗan 50, ya yi ta roƙonka da Allah ka saya. A'a, ka saya, yana da kyau, yana da kaza, yana da kaza. Sai dai ka tausaya masa, ƙarshe ka saya kawai saboda tsufa. Akwai ɗansa a kasuwan da komi, maimakon ya cire miliyan 1 ko miliyan 1 da dubu 500 ya sa masa kayan da yake zuwa jelan nan, ya koma ɗan zama maimakon ɗan jele, ba zai yi ba. Shi ma zai karye? A zai karyen kuwa sosai sosai, zai karye a kurkusa. In dai ba zai gyara ba, zai karye. Saboda haka ina ba ku shawari, matasan 'yan kasuwa, matasan masu aikin gwamnati, matasan injiniyoyi. Za ka samu babanka tsohon injiniya ne ko tsohon dakta ne, lecturer ne, yanzu ta kare masa, ba shi da wasu customers. Yanzu ganiyar ka kake ciki, za ka je ka samo aiki ta naira miliyan 20, miliyan 10, ka ci ribanka. Babanka ya zo sai tsohuwar biro kawai da jaridu a mene, a ƙofar gida da falo. Me kake masa? Lokaci ne da ya kamata iyayenmu su huta. Malam, an samu kuɗi, kashe su ake yi malam, ba su da wani amfani malam, ba a ajiye su. Ko ba ku gane ba? Na'am. Saboda haka amfanin kuɗi shine a kashe su a yi aiki wa addini. Kai ka gina iyayenka, ka gina wa babanka gida, ka yi wa mahaifiyarka gida. In ka tashi, babanka na da mata uku, kowace ka tashi kayan sallah ka musu kaya. Kar ka cire uwa ka ce wannan ba ta haife ni ba, ajiye ta a gefe. A'a, ihsani ne, haɗa su duka ka musu. Ko in kana so ka yi wa mahaifiyarka, ka kyautata mata, dan akwai muguwar uwa wacce ta bata kaunan ayi wa kishiyarta. To kai kai mene waje za'u, kar ka yi wannan. Ina ba ta an gane. Kai hal jaza'ul ihsani illal ihsan. Ka kyautata mata, in ka kyautata mata, sannan kuma sai ka ɗauki wasu kuɗi masu yawa kai ka ba wa baban, ka ce a saya masu wancan kayan sallah. Na akwai uwar da muguwa ce, inda bata gyara zuciyanta ba, wuta za ta wuce. Idan tana nan ta ji labarin ɗanta shine mai arziki a gidan, sai ya zo ya kashe mata naira 200,000 a kayan sallanta, ya saya wa kishiyoyinta kayan 50,000 50,000, sai ta ɗaura fuska. Ke munafuka, me kike nema? Me kike nema? Shine me kike nema? Shine. Saboda haka kamata yi ki ƙarfafa ɗanki, in ya zo ya miki, ki ce ina na su anti wance, ina na su maman wance. Wannan shine da yasa ki je aljanna cikin sauƙi. Saboda haka la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Manzo Allah ya faɗa wa mata, kuma ya faɗa mana, ce kar ku raina ya kamata duk ƙarancin sa. Yalla da haɗuwa da ɗan uwanka da sakeken fuska, kar ka raina shi. Saboda haka akwai gyara a cikin society mu, akwai aikin da yake zubi a gaban malamai, malam, burjik da ya kamata su yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka kira na zuwa ga matasa masu tashen samu, ku koma ku riƙe iyayenku, ku koma ki kyautata musu, ku nemi jari ku ba wa iyayenku, ku nemi jari ku dinga kyautata wa kannanku, ku dinga musu ya kamata da sauransu. Duk abin da Allah ya baka, kai iya bakin ƙoƙarin kan baka da shi, shikenan, kai abin da zaka iya. Ina ba ta an gane. Allah madaukakin sarki ya samu gane, kuma Allah ya daura mu akan daidai. Ina ga insha Allah ta'ala kaman lokaci yayi ko, sai mu dakata haka. Malam da ya ce wan nadhri da kuma bakace ko, muna magana ne akan idan mutum yayi bakace, wata bazaura ta damfare shi, ta ci kuɗin sa ko ya ji haushi, daga ba kuma ta zo bata aure shi ba, sai da aka sa ranan aurenta kuma sai aka samu matsala, auren ya ki yiwa. To in ka tashi dawowa, ka dawo da ya kamata. Karka ce to bari ka je sai ka fanshi abin da ta yi maka ta fuskan mene, zaluntanta ko fasikanci da ita. Wannan bai halatta ba. Ina ba ta an gane. So ka yi bakace na alkhairi, ka kuma guji sabawa Allah. Shine wal khawfi, da tsoro, ba a tsoron kowa sai Allah. War raja'i, da fata, ba a fatan samun lada da alheri a wajen kowa sai wa? Sai Allah. Wal mahabbati, da soyayya, ba a nuna soyayya ma kowa sama da soyayyan Allah. Shi Allah madaukakin sarki ana bautansa ne bisa soyayya, ba ana bautansa ba ne a bisa kawai wato ainihin tsoro, sai an hada tsoro da soyayya. Ina fata an gane. Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. Akwai masu tambaya na rubutu a nan. Ga wani mako. Na'am, akwai mai tambaya na farko a nan wanda suka rubuta tun wancan satin, ya cewa assalamu alaikum. Sai malam, ina so a yi mana bayani ne akan, okay, akan matsayin karɓan maganin aljanu a wajen fasto. Kuma okay, yawa, matsayin karɓan maganin aljanu a wajen fasto, kuma sannan ita bata da lafiya, ta je wajen Wani malami cikin limaman anguwansu, sai ya ce mata, ta ce masa kai ya bata magani, sai ya ce mata ƙarya ne, ba wani aljanu. Kuma wai malamin sunna ne, sai ya ce wai babu aljanu, abin nufi aljanu kamar ba sa shiga cikin jikin mutum kenan. To kaga wannan, Allah ya sawake. So magana na farko akan matsayin karɓan magani a wajen fasto, bai halatta ba. Dukkanin wani ciwo wanda yake da alaka da jinnu, cutan aljanu na hasada ko na al'ainu, kambun baka ko kambun ido, ko maita na tsafi, dan ka san maita daban, al'ainu daban. Manzo Allah ya faɗa, al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadara sabaqatul ainu. Manzo Allah ya ce kambun baka gaskiya ne, da akwai wani abu wanda da a ce ya gabaci kaddara, da manzo Allah ya ce da al'ainu ne. Sai ya ce al'ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra, suka al'ainu kambun baka yakan shigar da mutum cikin kabari, wa tudkhilu al-jamalu al-qidra, sannan kuma yakan shigar da wani da wato ainihin raƙumi cikin tukunya, wanda yake tabbatar da cewa al'ainu gaskiya ne. Saboda haka kambun baka gaskiya ne. Hakan ya faru da Suhail. Idan ka duba tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin wa iyakadul lazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. To wannan dukkanin su, saboda haka ana iya samun kambun baka da kambun ido gaskiya ne, da iya yiwa, sai dai ba tsafi ba ne, cuta ne da Allah kan jarabci mutum da shi. Sai a wayi gari mutum in ya yabi abu zai lalace, ko da abun nashi ne. Yanzu ka samu mutum mai kambun baka, ka sayi sabuwar mashin, sai ya zo ya dafa ta ya ce, "Kai, wannan mashin ɗin kan ta yi gaskiya." To ba za ta tashi ba, injin ya buga kenan sosai. Shi yasa manzo Allah ya ce in kuka ga irin wannan ku ce masha Allah barakallahu fi. Shine falaula id dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan walada. Saboda haka kambun baka gaskiya ne, kambun ido ma gaskiya ne, amma ba tsafi ne na maita ba. Shi maita tsafi ne. Saboda duk wanda ya mutu yana maita kafiri ne, ya mutu zindiki, ya mutu arni shine. Amma kambun ido gaskiya ne da hasada, wannan na faruwa. To idan ya zama da irin wannan cutan Allah ya jarabci mutum da shi, an gane? To idan Allah ya jarabci mutum da shi, ba a karɓan magani a wajen kafiri. Ba za ka je wajen wani fasto ka ce zai baka magani akan wannan ba, an gane? Ba shi halatta. Amma fasto ne yake haɗa maganin typhoid yana sayarwa da malaria, wannan normal ne. Daidai yake da ka je fasto ya maka allura a ina? A asibiti. Daidai yake ka je asibiti na ƙasa ko na jiha ko na anguwa wanda ba musulmi bai ma allura, wannan duk matsayinsa ɗaya. Amma dukkanin wani addu'a wanda yake da alaƙa da rashin lafiya na ruhi, to ba a yadda ka me na ba ka yi shi da ka karɓi magani a wajen wanda ba musulmi ba. An gane wannan? A wannan yana iya, ina ga akwai hadisi wanda ya tabbata wanda Imam al-Hakim ya rawaito shi da manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da bayan wasu sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, Umar bin Khattab ya zo ya faɗa yake ce masa inna qaumana ya'tuna ila al-kuhan, har yanzu mutanen mu suna zuwa wajen irin masu duban nan karɓan magani. Sai ya ce masa qulu lahum fala ta'tunahum, ka gaya musu kar su sake zuwa masa, kar su sake zuwa. Ko manzo Allah ya ce musu a'radu alayya ruqakum fa innahu la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun. Ku gabato min da irin ruƙuyan da kuke yi, babu laifi akan ruƙuya idan babu shirka a ciki. Saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya shigo ɗaki, sai ya samu Nana Aisha, wata daga cikin masu ba da magani a cikin garin Madina, ta shigo tana mata me? Tana mata magani. Sai manzo Allah ya shigo ɗaki sai ya tarar da ita. Sai manzo Allah ya ce alijiha bi kitabillah. Wannan hadisi Imam Ibn Hibban ya rawaito shi. Yace mata alijiha bi kitabillah, ya ce ki mata magani da littafin Allah. Saboda haka kenan ashe kaga in za a yi magani da ya shafi ruhi, da me ake yi? Da Qur'ani da hadisi. An gane wannan? Saboda haka duk wani abu da ya shafi cuta na aljani ko wani abu ko sihiri, ba a karɓar magani a wajen fasto. Ba da ka je wajen fasto ka ce zai maka ruƙuya ba, ko da irin wannan addu'an irin na Annabi Isa ne da ya samu a cikin Injila zai ba shi halatta. Rashin imaninsa da Allah, rashin imaninsa da Annabi Muhammad da ƙaryata wasu annabawa ya sa ba za a karɓi maganin a wajensa ba. Kun gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka Allah ya samu dace. Gaba na biyu shine magana da ta yi akan cewa babu aljani. Akwai aljani, akwai aljani. Aqida cewa babu aljani ba aqidan Ahlus sunna ba ne ba. Alqur'ani mai girma ya tabbatar mana da mene? Akwai aljani. Allah madaukakin sarki ya faɗa suratul Baqara yake cewa alladhina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu.
Sannan Allah cikin suratul Ahqaf ya ce wa israfna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu falamma qudiya wallaw ila qaumihim. Wata rana shedanun aljanu sun ga manzon Allah yana tafiya a wani hanya daga cikin hanyoyin Madina. Suna zuwa suka ebo wuta za su kona annabi, suka nufi manzon Allah da wuta a hannunsu za su kona shi. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take mala'ika Jibril ya sauko. Manzon Allah ya ce masa, ya ce, "Ya Jibril, me zan ce?" Jibril ya ce masa, "Qul ya Muhammad." Ya ce, "Ka ce ya kai Muhammad." Manzon Allah ya ce, "Me zan ce ya Jibril?" Ya ce, "Qul, ka ce, a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman." A lokacin Allah ya tarwatsa su. Akwai aljanu. Aqidan Ahlus sunna ne. Cewa babu aljani ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Saboda haka Ahlus sunna mun yadda akwai aljani, kuma aljani zai iya mene? Zai iya yadda mutum, zai iya shiga jikin mutum. Wannan na faruwa, kuma hakan ya faru da yawa. Yanzu kamar ita wannan bayanin da take akan cewa ita tana jin aljanin a jikinta, kuma an mata rukuya a wani wajen yayi magana, kuma kai ka zo kana ce babu. Shine in baka yadda ba, rashin yaddanka baya tabbatar da cewa babu abu. Ina ba ta an gane. Sadaka ba wai maganan ka yadda ba ne ko ba ka yadda ba, akwai aljani. Aqidan akwai aljani aqida ce ta Ahlus sunna, duk wani musulmi dole ya yadda da wannan. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. Na'am, sai mai tambaya na gaba a taƙaice yana cewa assalamu alaikum, daga Mafara. Mafara ina kenan? Sokoto ne ko Zamfara? Zamfara. Na'am, garin su Malam Zahraddin da Sheikh Zahid, akwai baki da muka samu ziyarar su daga Sokoto. Akwai Malam Alkasim daga nan bayana, suna tare da su Malam Murtala Asada da kuma Sheikh Zahid daga Kebbi State ko daga Zamfara, daga Zamfara. Akwai kuma baki ma dai da yawa dai. Akwai na ga tawagar yan agaji, sojojin sunna. To yan agajin wani ɓangare ne? Ka san izalan biyu ne. Akwai ina ɓangaren Jos. To Allah ya muku albarka, Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi bisa wannan ziyara. To kaga wannan ita ce ziyarar sunna, duk da cewa mu ba ƴan ƙungiya ba ne, amma muna gashi sun kawo mana ziyara nan. To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarku. Ina ga kun zo wani abu ne a nan? Okay, suna semina ne? Kuna semina ne? Okay, camping suke yi? To Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Na'am, wani bakon ne daga Kano, gaskiya ne. To mala Allah ya kara wa rayuwarku albarka gaba ɗaya. To ga wannan shi ma tambaya yake ce daga Mafara, ya ce ina ta'aziyya ne wa dukkanin ƴan majalisi, Allah ya ji kan malamin mu, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Yana tambaya ne akan, ya ce hukuncin shine da abin da ya shafi matarsa ce Allah ya mata rasuwa, tana naƙuda tare da ɗan cikinta a wajen aihuwa, amma ita da yaron dukkaninsu sun rasu. To idan aka tashi musu sallah bayan ta haifi yaron kenan, so yayin da aka tashi musu sallah, za a musu sallah ne tare kuma a bisina su tare, ko kuma a'a, kowanne za a masa sallansa daban ne da ita da ɗanta, kuma kabarin kowa za a masa daban-daban ne? Yace mala mana ƙarin bayani. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya mata rahama, kuma mu ma muna godiya bisa wannan ta'aziyya da kai mana. Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Sauran baki waɗanda suka zo dukkaninsu su ma Allah ya saka musu da alkhairi da wannan ukhuwa islamiyya wanda take haɗa kan al'ummar musulmi gaba ɗaya. To hukunci a shari'ar musulunci shine maganganu da malamai suka yi kaman fatawa mu'asira, abin da suka bayar akan wannan shine idan mace Allah ya mata rasuwa a yayin aihuwa naƙuda, sai ta rasu tare da ɗanta, sun kasa abun gida biyu. Idan ya zamana mace ta rasu kafin ta aihu, suka ce idan ya zamana bayan a cikin naƙudan, tana cikin naƙudan Allah ya mata rasuwa, amma ana jin motsin yaron, kuma za a iya CS a cire yaron, suka ce to a yi mata CS a cire yaron. Amma idan aka tabbatar, aka yi bincike, aka samu lalle da ita da yaron a wajen naƙuda duka sun rasu, Suka ce to a je a bisna tare da yaron, ba sai an cire ba. An gane wannan? Suka ce amma idan ya zamana ta zo wajen aihuwa ta haifi yaron, sai Allah ya mata rasuwa, yaron ma ya rasu. To idan aka tashi yin sallah kuna da zaɓi, shi uban yaro na da zaɓi, in ya so yana iya jeranta su a musu sallah ɗaya, sai ku yi amfani da damiri guda biyu, Allahumma ghafir lahuma. Duk da cewa suka ce duk da saɓanin addu'an da ake akan yaro daban yake da na babba, amma ana iya haɗawa dukkaninsu. An gane? Sai ka yi amfani da mene? Da damiri kala biyu, sai a haɗa su a musu sallah ɗaya. Idan aka musu sallah ɗaya, a ɗauke su a je a bisina su a makabatta. Suka ce amma shi sallah ma wannan yaron, in dai ba ya yi kuka ba ne, bai zama wajibi a kansa ba. Saboda suka ce hukuncin shine idan ya zama na yaro an haife shi, mahaifiyarsa ta rasu, ina fata an gane, babansa kai, kamar misali babansa ya rasu, amma an haifi yaron, sai aka samu mene, mahaifin yaron ya rasu, amma yaron yayi kuka, kaga idan yayi kuka akwai gado a kansa. Suka ce to wannan hukuncin yana iya hawa a yayin sallah. Suka ce idan aka samu yaron yayi kuka, to akwai hukuncin sallah a kansa da bisna shi a gefe. Amma idan bai yi kuka ba, bai zama wajibi ku yi masa sallah ba, kana iya zuwa ka je ka bisna shi a haka. Ina ba ta an gane, kamar dan bakwanni ne, kamar dan shidanni da aka haifa, gangan jiki wani na yanki na gangan jiki aka samu, ana iya zuwa makabarta a je a bisna ta, ina iya yiwa kuma a bisna shi a gefe. Suka ce ko a gefen wani waje da ake watsar da wani abu, ba lalle sai an kai shi makabarta ba, dan bai zama cikakken mutum ba. Ina ba ta an gane. Haka hukuncin yake ga wani abu da aka cire na jikin mutum. Mutum ne aka samu ya mutu, amma kafansa, iya kafansa kawai aka samu, ba samu gangan jikinsa ba. To za a yi sallah ma wannan gangan jikin ko da a yi sallah ma wannan kafan? Suka ce bai zama wajibi ba, sai a je a bi suna makabarta. Ba lalle ne a yi sallah ma wannan kafan ba, saboda ba a ga asalin ruhin ba. Ta iya yiwa ku je ku yi sallah wa kafan, daga ba kuma ya zahara ya mene a wani gari can. To me kuka yi sallan kenan? Ina ba ta an gane. To wannan shine hukunce hukunce, yana wani cikin hukunce hukunce na fiqh wanda malamai suka yi ishara akan wannan. Saboda haka a shari'a wajen biso, idan aka mata sallah, malamai suka ce ko da an cire dan ko dan na ciki dama, in dan na ciki ga da bisa su tare. Idan ya zama na an cire dan ya rasu a wajen mene, a wajen naƙuda suka rasu tare, suka ce yaron ana iya zuwa a bisina ta tare da yaron, ba laifi ba ne, zaɓi ne naku. In kun so, in uban yaro ya so ya bisina shi, ya bisina ta tare da wani da ɗanta. In an so kuma a bisina ta a wajen bisanta, shi kuma a kai shi wajen yara a bisina shi, duk ɗaya ne. Ko a kai ta wajen yara a je a bisina yarinya. An gane wannan? Wannan shine hukuncin da malamai suka yi bayani akai. Allah ya sa mu dace. Sai mai wannan ya ce, malam, maganan da kai akan saukan Alkur'ani cewa haramun ne, shine muke son ƙarin bayani. Malam, maganan da ake yi akan hukuncin kamar maganar nashi sallah, kamar wannan rubutun gaskiya bai fito sosai ba. Wannan kalmar nashi bai fito ba, kuma kusan shine lubbul magana din. Ya ce hukuncin da, bari mu yi bayani akan na farko. Duba mana wannan magana na farko da yayi akan hukuncin yin bayani akan saukan karatun Alkur'ani mai girma. Ba cewa na yi mutum yayi karatun Alkur'ani mai girma da kansa, yayi tawassuli da shi Allah ya faɗaɗa masa kasuwancin, ba cewa na yi haramun ba. Cewa na yi bid'a ne mutum ya ba da kuɗi a karanta masa Alkur'ani. Wannan bid'a ne, haka na faɗa. Yawa, kuma haka malaman sunna suke tafiya akai. Cewa ka ba da kuɗi a karanta maka Qur'ani dan kasuwancin ka ya ƙaru, ko dan ka gina sabon gida, ko ka sayi sabuwar mota, ko ka ba da kuɗi a maka takara, biɗa ne. Malaman tsubu, a je a nemi sana'a. A je a nemi sana'an yi. Yawa. Shine. Saboda haka dai a nan dai abincin ku sai ya ƙare. Ka san su in dai zaka kada abincin su, to akwai matsala. Za su zo su yi ta zagin ka da su da 'yan barandan su. Saboda haka takara biɗa ne, ba addini ba ne. Karatun Qur'ani da ka shiga sabon gida ka kira mutane a zuwa karanta Qur'ani a cikin gidan, biɗa ne, ba haka manzo Allah ya ce ayi ba. Karatun Qur'ani kullun so ake a dinga karantawa a gidan. Manzo Allah ya ce iqra'u suratul Baqara fa inna ash-shaytana tunfaru min baitin tuqra'u fihi suratul Baqara. Saboda kullun suratul Baqara ke so ka dinga karantawa a gidan, ka dinga nafila a gidan da niyan Allah ya kare maka ƴaƴanka, ya kare ma gidanka. Duk gidan da ba karanta Qur'ani a cikin gidan tamkar makabarta haka yake. An ji wannan, ka gane bayanin? Na'am.
Ƙarin bayani ne akan baccin bayan sallar asuba, wai yana kawo talauci.
Okay. Baccin sallan bayan sallan asubahi cewa yana kawo mutuwan zuciya ko na ƙara talauci.
Ni dai ban san wani hadisi da manzo Allah ya magana kan bacci bayan sallar asuba na ƙara talauci ba ko mutuwan zuciya. Amma dai akwai malamai cikin malaman sunna wanda suka gwada makaruhi ne yin bacci bayan sallan asubahi. An fi so ka mene? Ka ci gaba da istighfari da hailala da hauhala da hauƙala da sabhala har rana ya fito. Amma idan kana jin bacci ko kana da wani uzuri ka kwanta, babu laifi akan wannan. Kamar bacci ne bayan sallan la'asar. Bacci bayan sallan la'asar, wasu da aka ji kada suna cewa haramun ne, in jiwa yawa. Iyaka kawai dai malamai cikin wasu malaman Malikiya suna gwada cewa makaruhi ne ka kwanta bayan sallan mene? Bayan sallan la'asar. Amma ba haramun ba ne ban kana jin baccin ka ko baka da lafiya kai kwanciyanka, wannan babu laifi akai. Sai dai kar ka kwanta har sallan kuma magariba ya zo ya wuce. Wannan shine lokacin da aka fi bukatan ka kwanta, shine kwanciyar da manzala ke, shine kailula daga azhar zuwa ina? Zuwa la'asar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, Malam Tijjani, lokaci ya ja. Na'am, akan maganar hoto, sabanin me akan hoto? Wai Malam Tijjani yake magana, yake cewa wai wasu malamai suka ce wai an yi saɓani akan hoto. In jiwa? In ji waye ya ce an yi sabanin? Waye ya ce an yi sabanin? Waye faɗa? Akwai karatun da na yi a masallaci na ƙofar gida a ranar Juma'a ne nake tsammani. Akwai littafi da na kawo na karanta shi, Fatawa fi Taswir. Allah kai mu sati na gaba za mu karanta. Ƙaryan da suka yi wa Usaimin akan ya ce wai a ɗauki hoto, ƙarya ne. Usaimin ya ce ƙarya ne aka masa. Za mu zo mu karanta, za mu karanta. Ai shi ne saɓanin sun dama. Suna cewa wai Usaimin ne ya ce akwai saɓani, ƙarya ya ce aka masa. Usaimin bai ce akwai saɓani akan hoto ba. Yawa. Yawa, ya ce ma ƙarya aka masa. Za mu karanta abun, za mu karanta a cikin littafi. Kai kuma sai ka kawo littafin da ya ce ba ƙarya aka masa ba, ya halatta hoto. Saboda kan hoto babu saɓani, hoto haramun ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Lokaci ya ja malam, wannan mutumin tunda zai ke daga hannu. Na'am malam. Allah ya kara ma rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Na'am. Na'am, maganan ka akan ashabu shimali, yan bid'a. Na'am. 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 Eh. A wajen boka. A wajen wane? A wajen boka, na'am. Eh, yake cewa da ya karɓi musulunci a wajen Ahlus Sunna ko dan izala gwanda mene? Eh, ya koma inda ya fito kenan. Na'am. Ya kamata ku sani Ahlus Sunna, ku saurara, ku saurara. Ka san farfagandan da mutanen nan suke yawo da shi shine suna ɓata mana suna. Ahlus Sunna, ba wani addini na musulunci wanda zaka yi shi ƙarƙashin bid'a ka ce addini ne zaka yi, face sai dai ka koma kana bautan wani kamar yadda ake bautan wani a cikin addinin Kiristanci. Amma kana neman sunna gangariya, kana neman tafiya ta gaskiya, to sai tafiyan sunna. An gane? Sai tafiyan sunna. Saboda haka kowa ya riko da sunna dan ya zauna lafiya. An ji wannan? Kowa ya riko da sunna dan ya zauna lafiya. Lokaci ya ja malam, ku yi haƙuri. Usas, tambaya na ƙarshe. Na'am. Magana akan ƙungiya. Na'am.
Daga cikin gyaran da ya kamata su dukkanin guraben da suke karantarwa, malam, su riƙa bari ana musu tambaya.
Na'am. Na'am.
Ba a rubuta su tantance ba.
Na'am. Okay, sako ne yake cewa daga cikin gyaran da ya kamata malaman ƙungiya su yi, idan an maka tambaya ka dinga ba da dama idan an yi karatu a tambaye ka, saboda fasalu ahlad dhikri in kuntum la ta'lamuna. Bai da aka turo tambaya ka tantance wanda kake so ka ajiye da wanda baka so ba. Ya wani lokaci ka san kowa da irin tsarin sa na karantarwa, kowa yana da irin hikimar sa na isar da sako. Akwai wanda shi yana ganin a mustawarsa da tsarin sa bai yadda ka masa tambaya ba a wajen, sai dai ka rubuta ya koma ya je yi nazari da sauransu. Akwai wanda kuma shi yana ganin idan ka masa tambaya zai ba da amsa gwargwadon abin da ya sani, abin da bai sani ba ya ce bai sani ba. Wannan shine manhajin da magabatanmu da yawa suke yi. Idan aka zo tambaya, aka musu tambaya, ba tafiya suke ce ka bari sai sati na gaba, kullun sai sati na gaba ba. Dan in ka je ka mutu kafin satin fa, a alal aqalli ba faɗuwa ba ne. Na baka dama yi min tambaya, in ka min tambaya abin da ban sani ban ce maka ban sani ba, me a ciki? A to Allah ya kallafa mun wahayi ake maka ne da zaka ce duk tambayar da aka maka sai ka amsa? Aka in ka ɗauki haka ba ka ɗauki ƙarya wa kanka yi.
Shi yasa dole ma mutum ya yi hattara, ba komi ne in an tambaye ka ka ce zaka ba da amsa akai ba. Duk abin da aka tambaye ka baka sani ba, ka ce baka sani ba, ko ka ce masa to wannan tambayan naka bari sai na je na yi nazari akai, tambayan da ka rubuto zan yi nazari a kansa, in bincike maganganun malamai, sati na gaba zan ma bayani. Shikenan. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ku yi haƙuri haka. Malam, me sunanka wanda ya zo daga Kano? Malam Zahraddin. Malam Zahraddin, muna ma addu'a Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi. Ga Sheikh Zahid, ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa a Zamfara State ko? A Zamfara, shi ma ya kawo mana ziyara wannan majalisi mai albarka. Ga kuma baba daga Cameroon. Ya zo daga ƙasan Cameroon, Duwala. To muna ma addu'a Allah madaukakin sarki ya maida ka gida lafiya. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Amin. Na'am. Amin. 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 To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam Alkasim, ga Malam Alkasim ta baya, ko kana da dan abun faɗa ne? Lokaci ya tafi. To insha Allah ta'ala, Malam Alkasim suna tare da su Malam Murtala Asada. Suna tare da kwamandan sunna. Allah ya tsare mana su, Allah ya kara wa rayuwarsa albarka gaba ɗaya. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Na'am. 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 Eh. Na'am, lokacin da mai kona kujerar. Na'am. Malam zai wani tambayi da ya ce na'am.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Na farko yi mana ta'aziyya ga mutuwar babban malamin tauhidi na Afirka.
Na'am.
Dr. Idris Abdulaziz, Allah mai rahama ya yi mai.
Amin.
Ni ma wancan zuwa, kamar yadda baba ya bayani, na same shi mun gaisa sosai.
Na'am.
Haɗa shi da wasu 'yan uwa na Sokoto, har yana maimaita min cewa dun Allah ya mai addu'a an sa, dun Allah mu sa shi ga addu'a, an sa shi gaba sosai. Akwai gwamnan jihar ga wanda ya sa shi gaba, dun Allah mu mai addu'a, Allah ya isan mai gare shi. Allah ya saka mai yadda ya sanadiyar tiya ce gidan yara, Allah ya sa ya ce gidan yari, kuma Allah ya sa ta walakanci zai yi shi. Domin ita wannan addu'a sosai, alhamdulillah. Kuma zuwan gada ni Fadilatu Sheikh Dr. Jamil ya ce alhamdulillah, alamomi na nuna zai gidan yari insha Allah. Allah ya tabbatar da haka.
Amin.
A tambihin da nice insha Allah zan yi shine Malam Sadda yana raye, idan yana yi mana yana magana akan ba mu neman taimakon Tijjani, ba mu neman taimakon Inyasi, ba mu neman taimakon Abdulkadir Jeli. To nice akwai ƙari, yanzu tsoho ya mutu, ba mu neman taimakon Ɗahir Bauchi. Ba mu neman wannan, shi ya kamata a samu, ba mu neman taimakon Ɗahir Bauchi. Ba suna na'am, ba mu neman taimakon Rasul Jarima, ba mu neman taimakon Rasul Jarima. Wannan an samu ƙari, ya kamata a ƙara ko tunda lokacin yana raye, amma dai rayuwar ce rayuwa ce da layin fa'u. Kuma abin mamaki, mutum na raye bai baka aljanna ba, wai yanzu bayan ya mutu zai baka aljanna. Wannan akwai ban tausayi, akwai ban tausayi. Sannan wasu daga cikin mutane waɗanda muke da fahimta ta tauhidi da su na sunna, wasu sun yi gaisuwa, sun yi mi. Gaskiyar magana, mu dai ko su sun sani, wala ba musulmi ba ne. Muna kahirta su, suna kahirta mu. Suna kahirta mu ta hanyar cewa ba mu son annabi. Duk wanda ya ce ma baka son annabi, ya ce ma kahiri, ko ya yadda ko bai yadda ba. Mu ma muna kahirta su sanadiyyar suna da abubuwan kahirci da yawa, ba su lisahowa. Daga ciki sun ce an sake wahayi bayan mi? Bayan manzon rahama. Allah ta'ala na ce mana: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina." An ruhi wahayi, sun ce a'a, an sake wahayi. Kahirci ko ba kahirci ba? Kahirci. To tunda kuma wahayin, abin baƙin ciki, wai abin da aka yi wahayi Abinda aka yi wahayi da baya wai ya linka wanda an kawo manzon rahama so 70,000 ko so 6,000, so 6,000 ko so 600,000. Kun ga kahirci bisa kahirci. Saboda haka ƙarƙashin wannan mu ga aqidan mu yan Tijjaniya kahirai ne. Duk wanda zai ce wai ƴan uwanmu ne musulmai kaza kaza, a fahimta bambancin kaza, wannan ƙarya yake yi. Su ma sun sani, kawai dai suna neman na tona. Awo, suna neman na tona. Amma dai tabbas da mu da sauran ƴan uwanmu Ahlus sunna na jagororinmu na Izala ta Kaduna da ta Jos, wallahi muna da aqidar Dahiru Bauchi bai da alaƙar musulunci ko ta kusa ko ta nesa, bai da alaƙar musulunci. Amma dai su da yake suna da alaƙa da manyan su masu kuɗi ta gehe da yawa da wasu abubuwa da suke gani waɗanda ba mu gani ba har yanzu takwan. Eh, sai da mun gani sai mu ba su uzuri, ba mu gani ba. Abinda suke son su gani ba mu gani ba. Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi, Allah ya mana ƙarshen ƙwarai. Wannan yawon karatu da muke ta yi, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya azurta muka malallen ikhlasi ga maganganunmu da ayyukanmu. Allah ya taimaki mallamanmu na sunna masu yi da gaske, su Malam Murtala Asada, Allah ya ƙara taimakon su, Allah ya ƙare mana jagora. Su malam, Allah ya ƙara taimakon su, Allah ya ƙare mana jagora. Malam Musa Luko shi ma Allah ya ƙare mai jagora, Allah ya ƙara taimakon shi. Bai da lafiya, muna ta roƙon mai addu'a, Allah ya ƙara bashi lafiya. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Sauran ƴan uwanmu Ahlus sunna da sun ka kauce, wasu dan tuwo ya kautar da su, wasu tsoro, wasu abubuwa dai, Allah ya dawo mana da su, Allah ya dawo mana da su. Muna son su sosai, Allah ya keɓe bayi. Allah ta'ala ya mana jagora, ya taimake mu. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum assalam. Na'am. Bari malam ya takaita biti abin nan. Na'am, Sheikh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم خبير. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunda na ga malami na Malam Alƙasim yayi bayani, kuma duka daga yanki ɗaya muka fito, daga da Zamfara da Sokoto, ai uwa guda ce uba guda ko? Naga kaman ba sai na ce komi ba. Sheikh Jamil, Allah ya ƙara imani da lafiya. Yan uwa, ya zama dole wallahi a tarihin rayuwa, a cikin garuruwan da nake ganin ƙimarsu da darajarsu har cikin zuci, wallahi garin Bauchi yana ciki. Saboda a shekara 2011 na baro jihar mu bayan na gama NCE, na zo jihar Bauchi na yi haddan Alƙur'ani. Ana kai mu Bulawa a jihar Zamfara, shine dalilin ma zowa ta wannan karon. Ɗaya daga cikin su ne Allah ya mashi cikawa a Darazau, ASP Mustapha, Allah ka ji kanshi kai masa rahama. Kun yi hasara, kuma in ce ma ƙasa ta yi hasara. Wallahi billahi ban taɓa ganin ɗan sanda mai nagartattun ɗabi'u irin wannan bawan Allah ba. Allah ka gafarta mashi. ‘Yan uwa na majalisi, ya zama dole in jajanta wa kaina da ku akan rashin dokta. Allah ka kai haske a kabarin dokta. Allah ka yi masa rahama. Zuri'ar da ya bari, Allah ka sanya mata albarka. Su malan da suka gaji wannan kujera tashi, Allah ka tausaya musu, ka sa hannunka a cikin gudanar da al'amuransu. Allah ka tausaya musu, ka sa hannunka a cikin al'amuransu. Masu kuma cin kujerar da diga-digin kujerar suka saka su gaba. Ina magana da Ummu Aslam, ta ce man kaga Dr. Jamil, an ce fa an kai shi gidan yari. Nace ya kika sani? Mu muna bibiye da majalisin Dutsen Tanshi. Ya zama dole, saboda ɗan uwa masoyi ne ga ɗan uwan shi, in kau sun kai daga bangon duniya na gabas zuwa ga bangon duniya na yamma. Dan haka innal labiba min al isharati yafhamu. Ko kurum magana ce ko dokta an zalunce shi a jihar nan, an ci amanan malaminmu, kuma ya zama dole mu faɗi. Ni na ce ma duk kwata-kwata babu mai gwamnan jihar Dr. Jamil. Kifi yana a ruwa, kaska tana a tudu, ya za a yi a haɗe? Ba a tare. Amma iya nacewa ka gaya ma mutum gaskiya, malam yana ishara cewa ya tuba abubuwan da ya sababar da jarabawar da ta kunno mai kai. Wayannan kunnuwan ne gangar jikin tana tafe. Yanda aka tura dokta A gidan yari a ta dalilin mi? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To wallahi tallahi muna da yaƙinin shi ba ta dalilin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in za a kai shi ba. Makari guda ya je ya lallashi zuri'ar dokta ya nemi yafiyarsu. Matsaya guda ya zo majalisi ya roƙi almajiran dokta, ko da hala za su iya yafe mashi. In ko ba haka ba, in ko ba haka ba, wallahi billahi kaɗan ne aka gani, ba a mayi ba. Matsalolin suna tafi, matsalolin suna tafi. Allah ka lulluɓe dokta da rahama, Allah ka kai haske a kabarin shi. Yan uwa, yan majalisi, ɗaliban ilimi, akwai abu guda biyu da nake son in isar da saƙon shi gare ku, amma zan yi shi ne in a documentating, ba magana ce ta media ba. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu ladarsa, kuskure kuma Allah ka sa ya shahe shi a cikin littattafanmu. Malamanmu da suka zo daga wurare daban-daban da sauran ɗaliban ilimi, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Yau an ja lokaci saboda an yi ta baƙi da yawa. Allah Ubangiji ka ƙarfafi ahli sunna a duk inda suke. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Dukkanin bakin da suka zo na nesa da na kusa, Allah madaukakin sarki ya maida ku gida lafiya. Ƴan uwa, ƴan agaji, sojojin sunna, Allah madaukakin sarki ya maida ku garuruwan ku lafiya. Allah ya sa yadda kuka zo nan, Allah ya maida ku gida lafiya. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya haɗa kanmu akan gaskiya, ya raba mu da son zuciya, ya kuma cire ƙungiya da ƙungiyanci a cikin zuciyarmu. Malam ɗan uwa da ya zo daga Kano, kai ma Allah madaukakin sarki ya maida ka gida lafiya. Allah ya sa ka samu iyalanka lami lafiya. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Malamin mu, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya karɓi bakoncin sa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, iyalansa da ya bari Allah madaukakin sarki ya musu albarka, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da tsayuwa da dogewa da neman ilimi. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata ka sai wani sati idan Allah ya kai mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. Dan uwa Malam Yusuf Ismail da aka kama shi bisa zalunci, muna fatan Allah madaukakin sarki ya masa mafita. Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita. Allah ya mayar musu da makircin su kansu, Allah ya mayar musu da kaidin su kansu. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da mu akan shiriyarka. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan sunna. Ka raba mu da kwaɗayi, ya Allah, ka raba mu da kwaɗayi. Allah ka raba mu da son duniya mara amfani. Allah ka kyautata zuciyarmu, ka ƙara mana istiqama, ka tabbatar da mu akan shiriyarka. Allah madaukakin sarki ka mana albarka. Allah ka sa aljanna ce makoman mu gaba ɗaya. Allah ka albarkace mu gaba ɗaya, ka albarkaci ƴaƴanmu. Marasa lafiya cikin mu, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Wayanda suka zo daga nesa, Allah madaukakin sarki ya maida su gida lafiya. Allah ya raba su da sharrin ƙarfi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.